Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani. Kashi na 18. Hawayen gefen idon da ta share, wallahi ya Abdullahi ba zan bari ba. Da kansa ya min gargaɗi in bar kiran sunansa. Idan ta kama zan faɗa, dole zan ce masa Anne. Katse kiran yayi, jin ta fara irin tsiwarta wadda kowane irin hali take ciki ba ta barinsa. Kallon wayar yayi tare da yin wani ɗan murmushi wanda bai kai zuciya ba ya ce, Allah sarki 'yar cilliga. Tunda Abdullahi ya kira dattijo ya ce masa Asma'u ta bar kukan, bai sake bin ta kanta ba, bare ya ji yaya take. Yau shi da Mansur ne zaune a falon Mansur ɗin. Umar, yaushe amarya za ta iso? Dim, ya ji gabansa ya faɗi, sannan ya tuna fuskan Asma'u, tsaki ya ja sannan ya ce, ni ina ruwana, inda za su gane da sun bar ta can. Haba, ina ce yanzu da aka riga aka ɗaura auren, za ka riƙi matarka. Ka fa daɗe babu aure. Tsaki ya ja, ni fa Mansur mace ba ta gabana, me shi auren? Lallai Umar naka wasa ne, ko da yake ba laifinka ba ne, baka taɓa yi ba ne bare ka ji abin da ake ji. Ban taɓa yin aure ba Mansur, amma kana fitarwa ina fitarwa, don haka babu abin da zaka nuna min. Ban gane ba. Miƙewa dattijo yayi yana cire botirin rigarsa yake faɗin, zaka gane idan har muna tare. Ai shikenan, ni wai ni ina kowa ma kawo maka yadda zaka ji daɗi ne. Yanzu ma na ce maka ban jin daɗi ne? Murmushi Mansur yayi sannan ya ce, har na tuna ranar da na kai matar taka gidansu. Na ci harara. Kan bu yarinyar akwai tsiwa, da gani mafaɗaciya ce. Ai ni ba ta min haka, kai ma fuska ta gani, duk iskancinta ba ta yin shi gabana sai dai ta yi shi bayan idona. Yarinyar ba ta da kunya, akwai wani abin da ya fi ban haushi tattare da ita. Ni dai ba wani kallonta nake ba, kallo na da ita bai fi biyu zuwa uku ba, amma na kula ba ta da kamun kai. Ban gane kamun kai ba. Kai dattijo ya dafe, ina nufin tana da rashin kunya. Ko ma dai menene, ai ka ce dai mata ba sa gabanka, ni kuma na ce ƙarya kake. Wallahi da gaske nake, ni ban da wani damuwa. Ƙarshen ta dai duk abin da ɗaya ne ake mawa, kuma na gaya maka da ɗazun. Ni babu wani abu da zaka nuna min, yadda kake jin ka haka nake ji na. Umar, ba na gane maganar ka. Oho maka. Idan ka mutu baka haihu ba, kai ka sani. Ni na wuce. Ficewa ya abinsa yana motarsa a kan hanyarsa ta zuwa gida yana tunanin Umar, da alama da gaske mata ba sa gabansa, yayin da ya shiga tunanin wani irin mutum ne Umar. Bayan wata ɗaya, ai da kin gama jarabawa za mu raka ki gidan ya dattijo. Insha Allahu, a haka maganar auren za ta barbaɗe. Umma ce ta waigo ta kalli Asma'u da ta yi wannan zancen sannan ta maida kanta tare da girgiza kai. Ba ki da hankali yarinya, ko dan kin ga fin wata ya dattijo bai zo ba, kike tunanin auren zai wargaje. A ina na ji a jikina babu inda zani, in dai an ne zai zo garin nan da nufin tafiya da ni, insha Allahu wuntsilawa zai yi. Ta inda ba zai iya tantance shi ba tsakanin shi da motar tasa. Rintsa ido Umma ta yi tare da kallon Maryam ta ce, Maryam don Allah ki daina dakata Asma'u. Idan Maryam waje ta ce, wallahi Asma'u mahaukaciyar yarinya ce, saboda baki da kunya kike masa fatan mutuwa gabanmu ko? Miƙewa Asma'u ta yi, ta nufi ɗakin Hajiya tana ƙunƙunai yayin da Maryam ta sake cewa, fitsararriya mara kunya, don ubanki wa ma ya baki izinin fitowa zuwa gidan nan? Hajiya ce ta ce, ke Maryam yanzu fa ba da ba ne, bar zaginta, kin taɓa gani wadda ya zagi matar yayansa? Haushi ne ya kama Asma'u sosai. Anti Maryam take bakanta mata rai. Hawaye ta fara sharewa domin ita ta ma fara mantawa da zancen auren Anne, ganin fin wata ɗaya babu wadda ya sake yi mata zancen, kuma bata kuma ganin sa ba, wayar da ya bata ma bai taɓa kiranta cikinsa ba. Haka ma Abdullahi tun ranar da suka yi waya ba su ƙara yin waya ba, domin Inna ta mata gargaɗi sosai akan ta rage waya da Abdullahi, ko labarin Abdullahi ba ta kuma ji ba. Alhaji Babba kaɗai ke zuwa gidansa Asma'u akai A kai yayin da Umma ke yawan kiranta cikin waya. Yau ma kamar kullum Umma ce ta kira wayarta. Bayan sun gaisa ta ce, "Asma'u, ya karatun? Kin dai yi sosai ko?" "Ina yi, Umma." "Ya yi kyau. To ba ni labarin Dattijo, kun yi waya kuwa? Tun da ya tafi sau nawa ya kira ki?" Ɗib ɗauke wuta zuwa can ta ce, "Yana kira, amma zagi kawai yake ɗura min, shi kenan ya kashe wayarsa. Umma, ni ban san shi, sai ya dinga cewa zai ci uwata." "Subhanallahi, sai ka ce ba ma guje? Bari zan gan shi, ki yi haƙuri kin ji?" "Umma, ni fa ban san shi, ki rabu da shi kawai." "A'a, ban san jin kina cewa ba ki san shi ɗin nan, kin ji ko? Idan kina buƙatar wani abu ki neme ni a waya, zan sa a kawo miki, kin ji ko?" "Tom, Umma." "Umma, yaya Abdullahi fa ya dawo daga tafiyar da ya yi?" "A'a, kin san ya dawo amma ya sake komawa, bai cika zama ba yanzu." Ƙwalla ne suka cika mata ido, gaba ɗaya rayuwar ta sauya musu, sun wargaje, wannan yayi nan, wannan yayi nan. To koma dai menene, ba za ta bari a haɗa ta zama gida ɗaya da Dattijo ba. Sakin jikinta ta ƙara yi ganin lokaci na daɗa tafiya babu Dattijo, babu labarinsa. Ba a hana ta zuwa ko'ina ba, yadda take shigarta haka take yi, babu abin da ya sauya, kuma Dattijo ba kiranta yake ba. Ya sa yanayin rayuwarta ya fara canzawa. A hankali a hankali ta fara sakin jikinta, wannan karon babu abokin yi, don haka yanzu sai dai tsabar surutun tsiya. Ko a makaranta an santa bakinta baya shiru. Yau ma ita ce zaune a makaranta, kasancewar babu malami cikin ajin, hayaniya yake cakakai cakakai, kowa da abin da yake faɗi. Daga can ta ji ana faɗin, "Asma'u Ibrahim Umar." Ƙirjinta ta dafe tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gaba ɗaya ajin juyowa aka yi ana kallonta, kowa na jira ya ji me za ta ce. Waɗanda ta mata kiran ta kalla ta ce, "Kar ki ƙara kira na haka, na cire Umar ɗin yanzu, Asma'u Ibrahim ɗin ya isa, Umar sunan wani zabgegen arne ne." "Ke, Umar ai suna ne mai kyau." "Ke, a gidan yayan babana yake." "Gidan yayan babanki akwai arna ne? Shi kaɗai ne arne. Mugunta kamar me, fuskan shi kamar ta sheɗan." Dariya aka saka gaba ɗaya class ɗin, har da ita Asma'u, yayin da ta ci gaba da cewa, "Ranar da na masa laifi ya gicciya min hannunsa, ban zaci zan samu sauran haƙori ko guda a bakina ba. Wallahi mugu ne na ƙarshe arne, hannunsa kamar ice. Ni kwa zan so in gansa, amma dan Allah arne ne da gaske? Kuma a danginku akwai arne?" "Wallahi arne ne na gaya muku, na mugunta, amma ba shi da mutunci ko kaɗan. Wai shi ne duk da rashin mutuncin nan nasa, wai aure za a haɗa ni da shi." Lokaci ɗaya aka sa dariya cikin ajin yayin da wasu daga ciki ke faɗin, "Soyayya ruwan zuma, kuma haɗin yayi daidai, Asma'u da Anne. Ki ce daman dalilin laƙa masa sunan kenan. Allah ya tabbatar mu sha biki." "Ba amin ba, kuma kar ki ƙara jera min sunansa da nawa." Tun daga ranar sunan Anne ya kama bakin 'yan ajin su Asma'u, lura da bata so yasa suke daɗa gaya mata. Ko da an kira sunanta Asma'u Ibrahim Umar, daga can wata za ta maƙe murya ta ce, "Anne." Sosai Asma'u ke jin haushi tare da ta sanin basu labarin. Yau ma cike da haushi ta koma gida, ga gajiyar exam ɗin da suka fara jiya, ga tsokanarta da aka yi ta mata ajin. Sosai abin yake ba ta haushi. "Lafiya yau kike ta zumbure-zumbure?" "Inna, ai ina, inna, ni ina baba yake? Don Allah ki sa shi ya je makarantar mu, a cire min Umar a bar Ibrahim ɗin kawai." Baki inna ta kama, "Saboda me?" "Wallahi ni ban so ne kawai." Taɓa baki Umma ta yi, a cikin zuciyarta ta ce abin ya kuma cizo ta kenan. "Ki bari idan ya dawo ke sai ki masa bayani, na gaji da reshin rarrashinki Asma'u, kina da matsala." "Umma fa tsokana ta ake, sai su dinga ce min Asma'u Ibrahim Umar Anne." Harara mama ta zabga mata. Ke ina so ke ina ga sai an fara cin ubanki. Uban wa ya ce miki ki basu labarin? Zaki wuce ko sai na fasa miki baki?" Ɗaki ta koma.
Yayin da Inna ta shiga damuwa, babban tashin hankalinta yadda Asma'u za ta iya yin zaman aure da dattijo. Ya girme mata, ya yi mata tsororo. A ce wai Asma'u za ta ɗauki ɗawainiyarsa. Ba ma wannan ba, dattijo ba magana yake ba, baya kula kowa. Tsakaninka da shi gaisuwa, yana nuna komai bai dame shi ba. Ga Asma'u ɗan banzan ƙiriniya, ta yaya za a yi wannan zaman? Tana cikin wannan tunani ta ji sallamar Umma. Cikin fara'a ta tarbe ta tare da mata shimfiɗa a tsakar gida. Asma'u na jin shigowar Umma ta fito ta gaida ta, sannan ta zauna kusa da ita. Wani irin kallo Umma ta ba Asma'u da shi, ganin ta ɗan ƙara cikowa sosai. Ita dai Asma'u ke burge ta. Asma'u, ya jarabawar? Alhamdulillah, har mun yi uku. Eh lallai, Allah ya taimaka ya bada sa'a. Amin. Umma, yaya Abdullahi ya dawo kuwa? Ya dawo, ya yi kwana ɗaya ya koma. Yanzu Abdullahi baya zama ne. Matarsa ma tana ta ƙorafi. Ɗauke kai Asma'u ta yi tare da jin haushin matar Abdullahi, duk da cewa ba ta taɓa ganin ta ba, amma ta ji ta tsane ta tun kan ta ganta. Ledojin da Umma ta zo da shi ta miƙa wa Asma'u. Ga kayan ki nan, daman ke na zo gani tun da ko leƙo mu baki. Cikin sauri ta jawo ledar ta fara fito da kayan cikin. Bayan Umma ta fara mata kyautar kayan shafa ba, amma na wannan karan yayi yawa. Kai Umma, duka nawa? Kamar za a kai ni makarantar kwana. Murmushi Umma ta yi. Asma'u, ban son ki nemi komai ki rasa ni. Na gode, Umma. Wani katon sabulu ta ɗauka ta kai hancinta tare da lumshe ido. Umma, amma dai wannan sabulun ba ɗan ƙasar nan ba ne ko? A'a, to ban dai sani ba. Dattijo ne ya zo da su. Ɗauke wuta ta yi tare da ajiye sabulun a gefe. Ba na son, Umma, ki tafi da shi. Kallon ta Umma ta yi, sannan ta kwaso sabulun. Au, saboda dattijo ya sau zaki ce baki so? Inna ce ta ce, da kin daina biye ta yarinyar nan. Kada Allah ya sa ta so ɗin. Zumbura baki Asma'u ta yi, zuwa can ta ce, Umma, kayan kwalliyar ma shine ya sawo su? Cikin sauri Umma ta girgiza kai tare da cewa, daman sabulun ne kaɗai nasa, kuma tunda kin ce baki so zan tafi da shi. Ko za ki yi haƙuri ki karɓa, ni sai na kiyaye nan gaba. A Umma, ban so. Haɗa shi har shi wanda ya sawo, har shi wanda ya siyo su ban so. Eh, ai na san daman baki son shi Asma'u, amma da kin karɓi sabulun Ghana. Inna ce ta yi saurin kai mata duka, ta goce yayin da ta miƙe ta ɗauki kayan ta shige ɗaki. Bayan tashin Asma'u, Inna ta ce, wannan aure da Alhaji Babba ya haɗa, ina hango rigima a cikinsa kwata-kwata. Da Asma'u da Dattijo ba su dace ba Umma, ina tunanin ta yadda za a yi su zauna guri ɗaya wallahi. Ba komai, insha Allahu lafiya lau za su zauna har ma mu ga 'ya'yansu. Sau nawa aka yi irin wannan auren, irin auren nan mulumbuƙi za su zauna. Ji fa yadda Asma'u ke irin wannan sakin maganar, dattijo zai ɗauka? Shi ma ai ba ƙyalle ba ne ba da kike ganinsa. Maman Asma'u, ba ki ga tun da ya tafi fin wata bai dawo ba, ko waya gida baya yi. Ai shi babba ne, yana da dabarar yadda zai ɓoye. Ba so yake yi ba, ita kuwa fa, ni ba na ganin laifinta. Tattaunawa suka yi da Umma, da ta tashi tafiya ta ƙwala wa Asma'u kira, Asma'u, zo ki raka ni. Tare suka fito ƙofar gida, hannunta cikin na Umma. Asma'u, ki rage tsanar dattijo, kin ji ko? Umma, ban san shi ne. Ni ma ban ce ki so shi ba, domin ba shi da kirki, amma ki riga rage tsanar tasa gaban mutane, idan kun je ke da shi sai ki nuna masa. Shiru Asma'u ta yi, a ranta take faɗin, ni da nake faɗa don a raba ni da shi, ai ba na iya faɗa gabansa. Bakin titi ta raka Umma, sannan Umma ta ƙwace hannun zaninta, ta ciro gudar wanke ta miƙa mata. Amsa, kya sayi wani abin. Girgiza kai ta yi, ki bar shi kuɗin, kuɗin ma da ya bani har yau ban taɓa ba. Murmushi ta yi domin ta gane wadda take nufi, sunan dai nasa ne ba za ta faɗa ba. Ki amsa, na san za ki fi kashe nawa, ba ki kashe na dattijo ba. Amsa ta yi tare da yi mata godiya ta juya. Umma ta daɗe tsaye tana kallon Asma'u. Addu'a ta yi ta yi akan Allah ya daidaita tsakaninsu da dattijo. Jarabawa Asma'u ke yi, shi kuwa dattijo ba waya ba aiki, tun da ya tafi bai sake kiran wani daga gida ba. Asma'u kuwa takan manta da zancen aurenta da dattijo nan ba mai mata maganar sa.
Sai dai duk ranar da Umma ta zo sai ta kira mata sunan Dattijo, don haka duk ranar da Umma ta zo ta tafi sai ta yi kuka. Haka kuma lokaci bayan lokaci tana tuna Abdullahi har ta zubar da hawaye, sosai take son sa har ba ta iya ganin laifinsa. A yanzun ta rage damuwa sosai domin tana ganin aurensu da Dattijo babu inda za shi. Yau ma Umma ce ta zo ta tafi. Bayan Asma'u ta dawo daga rakiyarta, ta zauna tsakar gida tana share hawaye. Inna ce ta dube ta. "To kin fara ko? Wallahi Asma'u, iskancin ya fara isata. Saboda tsabar rashin kunya kina kallon cikin idon mahaifiyarsa kina gaya mata baki son ɗanta." Hawaye Asma'u ta share tare da bayan hannunta, sannan ta ce, "Ai mama ce mamarsa." "Hmm, ƙwarai kuwa, tun kan a haife ni ma aka haife ki, baki abin magana." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jiraye mu a shiri na gaba.